أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddara wasa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune masa godiya bisa haka. Muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, a gurguje wata ‘yan nasiha nake da ita takaitacciya zuwa ga waɗansu malama waɗanda suka tashi daga nan ƙasanmu ta Najeriya suka tafi Ghana. Akwai wani bidiyon su da na ga ana tutturawa yana yawo. Za mu saurari bidiyon sannan mu bibiyi abin da suka faɗi, sa'an nan mu yi taujihi akan bidiyon. Kuɗin yi haƙuri da Allah, saboda shi ne adalci. Za mu fara sauraron bidiyon mu ji abin da suka faɗi don mu yi musu adalci, sa'an nan mu bibiye shi, sa'an nan kuma mu ɗan yi tambihi a kai. Gashi nan na ga ana haskawa. Su waɗanda wato suka sa aka yi bidiyon su ne suke tutturawa. Tsaya mu gani.
Sai na shiga masallaci, shi yana wani kujera haka nan, ni ina ta gaba haka.
Ina zuwa, ku yi haƙuri.
Akwai ran da na je gidan Sheikh Tahir Bauchi a Najeriya. Sai na shiga masallaci, shi yana wani kujera haka nan, ni ina ta gaba haka, mutanen na baya. Ashe har an shimfiɗa kyalle.
Na wazifa.
Eh, ta bayana. Ni kuma ina gaishe shi saboda ɗan shi abokina ne, sai mai ja mishi baki. Ina juyawa haka sai na ga Kyalle, sai aka ce min juyo wani shi, a'a ta ai ni ba na yi.
kyalle.
Sai aka yi dariya, sai na tashi na fita na ba su. Su sun san ba na yi, ba gida na ba ne.
Na'am.
To don Allah, kamar yadda kai maganar musulmin Ghana, Ahlus sunna na Ghana, don Allah a dawo a karanta fiqhul mu'amalat. Shi daɗin harshe ma yana sa ɓarawo yayi dariya a rumbu. In ji Hausawa, ɓarawo ya shiga rumbu amma ya ji daɗin magana sai dariya a rumbu. To wani lokaci sassautawan ba wai na ni da ka rasa aqidan ka ba ne. Dan ka sassauta ba yana wai wani shi yana ganin wa'azi sai kana zagi, kana wuta, yawwa ga malamin gaskiya. Alakar ka da ɗan Tijjaniya, alakar ka da ɗan Ƙadiriya, ka taimake shi financially, ya taimake ka financially, a mishi mutuwa ka je ka ba shi abinci ya ci, ka ba Kirista abinci ya ci. Wannan addinin mu ya yarda da shi, sunna ne wannan. Saboda haka yau idan wani abu ya same ka, yanzu misali Kirista zaka je gidan shi ne ce ka zo coci. So mutanen Ghana su gane cewa ba wai laifi ba ne alaƙar nan. Ita wani lokaci alaƙar ma ita ce take sawa a yi sha'awan tafiyanka. Kyan mu'amalarka da mutum shine yake ƙara sawa ka kusance shi. Mummunan alaƙanka da shi shine yake sawa kai mene? Nesa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani magana mai ƙarfi. Yace addini ne al-islam al-mu'amala a husn al-din husnul khuluq. Shi addinin ma gaba ɗayan shi kyawawan halaye ne. Yanzu duk addinin ka, duk malintan ka, halinka ba kyau, za ga mutane ma ba sa son ka. Amma idan kana da addini, hadisi za ga cewa manzo Allah ya yi mu'amala sallallahu alaihi wasallam, ya mu'amala da wani Yahudi. Ya ma rasu, manzo Allah ya bar duniya, akwai dir'uhu marhunun inda Yahudi. Dir wani silken shi na yaki ya ba wani Yahudi jingina. Kaga ya nuna idan har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bai wa Yahudi, to kaga ni dai na san malamin Kirista ba Yahudi ba ne, shi Kirista ne.
Kirista ne.
To har zai ba shi jingina.
Idan ka karanta littafin Zammul Mali wal Jahi na Ibn Rajab Al-Hanbali, Zai warware maka wannan matsala. Zammul mali ya fi ƙarfi wajen shugabanni da 'yan duniya. Wannan ciwon ya fi kama su. Amma su ɓangaren almajirai, su kuma wajen neman girma, su kuma shi ya fi kama su. Wanda manzo sallallahu alaihi ya ce wanda ya nemi ilimi dan abubuwa guda huɗu, Allah zai sa shi a wuta. Daga ciki wanda ya nemi ilimi dan ya wautar da hankalin wawaye ko ya janyo mutane a wurin shi. To duk lokacin da nake so in janyo mutane su gane na iya, da wuya shaidan ya bar ni in yi haka, sai ya sa mun yadda zan zagi wani saboda in nakashe darajar wani. Wannan shine ciwon da ke damun mu ba a gane ba a ko ina, shine ciwon. In dai ina son girma, ina son ɗaukaka, to dole sai na zagi wanda yake sama, domin azruwatu la tattasi'u li rajulaini. Tunda wannan shine a saman kujera, to dole in faɗo da shi dan ni in hau. To shi Ibnu Rajab al-Hanbali ya warware wannan matsala. Sannan kar ka ga mutum an ce malamin hadisi ne ko malamin Qur'ani ne ko malamin kaza ne, a'a, ka karanta Talbis Iblis na Ibnu al-Qayyim al-Jawzi, Allah ya ji kansa. Idan kai malamin hadisi ne, shedan ta hanyar hadisin yake bullowa ya halakar da kai. Sai malamin hadisi gani yake kowa bai iya ban wanda Allah ya sa mai ikhlasi ba. In mutum bai san hadisi ba, kaman bai da ilimi. Haka malamin usuli, shi ma usulin shi sani. Shi yasa asali ma raba ilimin kansa takhassusi takhassusi ya ji mana ciwo. Domin lokacin da Annabi ya rasu, Abdullahi dan Abbas shi kadai ya zama jami'a ne.
To, ina ganin
Masu san usulun kaza su shigo, masu san luga su shigo, masu san kaza.
Wato ina ganin wannan
shay'un min takhassusi ghairihi. Amma duk da haka bai hana wasu kuma sun samu fice a gado ba, fice alhalal haram da sauransu. So abin da ke so in kawo shine, maimakon in yi dogon magana, ina tura ɗalibai gaba ɗaya, mu almajirai ne, mu karanta Zammul Mali wal Jahi da kyakkyawar zuciya da farar zuciya da nufin mu gane. Allah zai ganar da mu cewa mafi yawan abin da muke yi to fa yana karewa ne a neman girma. Shi kuma Allah cewa ya ala, ku saurara, lillahi dinul khalis. Duk wani addini da za a yi da da'awa da wa'azi da sadaka, duk abin da za ku yi, ku yi ku gama, Allah baya so sai guda ɗaya, addinul khalis, aikin da aka yi domin sa, domin shi kadai aka yi. Allah ya gyara zuciyarmu gaba ɗaya, ya dora mu akan
Sani cewa mu al'umma musulmi al'umma ce ɗaya, amma tunani ne yake bambanta. Akwai abubuwa da dama sun haɗa mu, sai ka samu abu ɗaya ne da ya raba mu. Na farko, musulunci kansa, kalmar la ilaha illallah, duk wani musulmi yana inkari da wannan kalma. Mu haɗu a la ilaha illallah, Qur'anin mu ɗaya ne, sannan kuma Makkan mu ɗaya ne, alƙibla ɗaya muke kallo mu yi sallah, sannan kuma jinsin mu ɗaya ne, yaren mu ɗaya ne, wataƙila ma jinin mu iri ɗaya ne, iyayen mu sun zauna sun yi auratayya tare. To amma ideology ya zo ya canja, wannan ahli sunna, wannan kuma basufe, ko kuma ya ɗauko wani abu wanda yake ya saba ne tunaninka. To yayin da yake so ka yi solving problem da yake tsakaninka da shi, ba personality na shi da ka yaka ba, ideology na shi da ka yi ƙoƙari ka yaka. Yayin da kake yakan ideology na mutum, kada ya gane cewa kana ƙoƙari ka ci masa mutunci, ka taba personality na shi. So yana da mabiya, kana da mabiya. Yayin da ka taba personality na shi, ka taba personality na 'ya'yansa ne, su ko za su zo su yaƙe ka, kai ma 'ya'yanka za su zo su yaƙi wayancan. Kaga an samu abin da ake kira point of contention. To point of contention na mutum biyu shi ke zamantowa na gari guda. Yayin da ya zama na gari guda kuma, sai ya zama to an samu babu fahimta gaba ɗaya.
Wato malamin da ya bayani ma na ƙarshe, ka ce gwara-gwara, saboda shi bayani ya yi akan fikiran mutum zaka yaƙa, shi bai rushe abin ba. Haka Malam Ali Ibrahim Kaduna shi ma bayanin da ya yi haka bayani ne na neman girma da kaza da wannan. To amma ni wanda zan yi tsokaci a kai shi na farko da ya fara yi. Na farko da ya fara yi, tsaya mu ji abin da yake cewa shi kuma na farkon, mu bibiya, saboda mu yi masa adalci.
Akwai ran da na je gidan Sheikh Tahir Bauchi a Najeriya, sai na shiga masallaci, shi yana wani kujera hakan nan, ni ina ta gaba haka, mutanen na baya. Ashe har an shimfiɗa kyalle Eh, ta bayana.
na wazifa.
Ni kuma ina gaishe shi saboda ɗan shi abokina ne, sai mai ja mishi baki. Ina juyawa haka sai na ga Kyalle, sai aka ce min juyo wani shi, a'a, ta ai ni ba na yi.
kyalle.
Sai aka yi dariya, sai na tashi na fita na ba su. Su sun san ba na yi, ba aƙida na ba ne.
To wallahi akramaka Allahu, a cikin wannan batu, wato ni gani ne gaskiya ma malam bai kamata ka kawo wannan labari ba. Wallahi duk ɗan bida'an da zai ma ta yin bida'a, to wallahi ya rena ka ne, kuma ya san baka ɗauki aƙidarka da muhimmanci ba. Yayi ma dai ta yin bida'a, kuma malamin fa da kansa ya ce su sun san ba aƙidarsa ba ne, amma suka yi masa tayi. To kaga akwai ba da fuska, akwai ba da dama. Mu karan kanmu da muke bayani muna da 'yan uwa waɗanda 'yan ɗariƙu ne. Mu karan kanmu da muke bayani muna da dangi waɗanda 'yan ɗariƙu ne. Kai waɗansu ma matsayinsu a wajenmu wallahi matsayin iyaye ne, amma wannan ƙofar ba sa ma ganin ta, ballantana ma su yi mana tahinta. Amma sai gashi malamin yana faɗi sun san ba aƙidarsa ba ne amma suke masa tayi. Sun san ba aƙidarsa ba ne amma suke masa tayi. Kaga ƙila a iya cewa wato ni dai duk ɗan bida'ar da ya zo yin bida'a ya min tayi ya san ba aƙida ta ba ne, wallahi ya raina ni wallahi. Kuma shi karan kansa ya fahimci ma kai ban ma damu da tawa aƙidar ba, tunda ya dai san ba aƙida ta bace ya min tayi. Wallahi ina ganin ni dai ya raina ni, wallahi ya raina ni wallahi. In ma dai yanda na ɗau aƙidar tawa yake kallo ban ɗauke ta da muhimmanci ba, yana ganin kamar zan iya karkata zuwa gare shi, shi yasa ya yi min matayi, ko kuma a'a raina ni yayi, kuma rainin ya danganta da fuskar da na bashi. To amma kaji malamin yana faɗi ya je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi. Kenan a yanzu abin da shi malamin saƙon da yake bayarwa shine kuma 'yan Ghana ku ringa zuwa gidan shehunai. Kila idan kuna da abokai kenan ko kuma ku ringa zuwa. Saboda shi gashi yana zuwa, kuma 'yan Ghana ku ringa zuwa. To tsaya mu ji bayan haka kuma sai shi malamin yake cewa me?
To don Allah, kamar yadda kai maganar musulmin Ghana,
To
Ahlus sunna na Ghana, don Allah a dawo a karanta fiqhul mu'amalat. Shi daɗin harshe ma yana sa ɓarawo yayi dariya a
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, kuɗin bari da Allah, ina so ne ni ina da
ɓarawo ya shiga rumbu, amma ya ji daɗin magana sai dariya a rumbu.
Kuɗin yaƙuri da Allah, ina so ne mu ringa adalci abubuwa.
To wani lokaci
Tsaya.
Akwai ran da na je gidan Sheikh Dahiru Bauchi a Najeriya, sai na shiga masallaci, shi yana wani kujera hakan nan, ni ina ta gaba haka, mutanen na baya, ashe har an shimfiɗa kyalle eh ta bayana.
na wazifa
Ni kuma ina gaishe shi saboda ɗan shi abokina ne, sai mai ja mishi baki. Ina juyawa haka sai na ga Kyalle, sai aka ce min juyo, wani shi a'a ta ai ni ba na yi.
kyalle.
Sai aka yi dariya, sai na tashi na fita na ba su. Su sun san ba na yi, ba aƙida na ba ne.
Amma suka mata yi.
To don Allah, kamar yadda kai maganar musulmin Ghana, Ahlus sunna na Ghana, don Allah a dawo a karanta fiqhul mu'amalat. Shi daɗin harshe ma yana sa ɓarawo yayi dariya a rumbu. In ji Hausawa, ɓarawo ya shiga rumbu, amma ya ji daɗin magana sai dariya a rumbu. To wani lokaci sassautawan ba wai na ni ne ka rasa aƙidan ka ba ne. Dan ka sassauta ba yana wai wani shi yana ganin wa'azi sai kana zagi.
To kun ga ya ce a ringa sassautawa. Wato daɗin harshe yakan sa ɓarawo ya yi dariya a rumbu. Yana cewa ba ka rasa aƙidar ka ba ne. To wato akaramakallahu, gaskiya kamata ina son samu ne, kamar yadda na tabbata kana da wannan ilimin da kake bayani akan fiqhul waqi ko fiqhul mu'amalat. To ai su ma mutane daban-daban ne, kuma garuruwa sun sassaɓa. Kamata yayi da kafin ka fara bayani akan 'yan ɗariƙun Ghana, haka ka misalin yadda ka je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi da kuma yadda suka yi ma tayin bid'a, da har kake cewa sun san cewa ba aƙidar ka ba ne.
To inda ka san 'yan ɗariƙun Ghana, da baka kawo wannan a misalin wai su musu irin wannan mu'amalan ba. Kaga kamata ya a ce malam ka san su wa'annan 'yan ɗariƙan na Ghana me suke da shi, me suke ɗauke da shi, me suke faɗi na kafirci, wane irin abubuwa suke bayyanawa na aƙidarsu. Farko kenan, saboda alhukumu ala shay'i far'un an tasawwuri. Kamata ya malam ka san su waye 'yan ɗariƙun Ghana, amma ba matsala, tsayin ɗan sa ma ɗan kaɗan daga cikin 'yan ɗariƙun Ghana. Na tabbata in malam ya ji yanda suke, wallahi ba zai ce a yi musu irin yanda yake wa wa'insu ba. Na tabbata. Tsaya ka ji 'yan ɗariƙun Ghana, akaramukallahu, tsayin ɗan sa masu. 'Yan ɗariƙun Ghana, tsayin ɗan sa masu ka ji 'yan ɗariƙun Ghana. Ƙila in ka ji 'yan ɗariƙun Ghana ba lallai ba ne malam. Ba lallai ba ne ƙila ka faɗi wannan abin da kake faɗi, amma tsaya mu sa mu ji. Kai, Allah ya samu dace. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. To, wayannan su ne 'yan ɗariƙun Ghana. Wayannan su ne 'yan ɗariƙun Ghana. Tsa'in ɗan ƙarasa wa malam 'yan ɗariƙun Ghana. Tsa'in ƙarasa wa malam 'yan ɗariƙun Ghana mu ji. Su ma wayannan duk ga 'yan ɗariƙun Ghana.
Karanto tarihin baba wurin maulidi ya zama tilas, don ka kira sunan Malam Mai Kano kawai ma, in kana da laifi, kira sunan shi kawai shi a kan kare ma zunubinka. Wannan annabi ya faɗi. Shi yasa kai da ke da laifi ka kira Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, Malam Mai Kano, ana kankare ma laifi ko wani guda. Annabi ya faɗi.
Assalamu alaikum, brothers and sisters wanda ke ji na. Duba, yanzu tarikatu Tijaniya ko
Ai, don Allah. Na annabi ya biya san malam mai Kano. Na ku ce mun kamar waya sun shi wanka buga sunan malam kan mun ga sunan malam mai Kano so nawa nawa ya sun shi ana share ma zunubi. Yanzu ya yi. Oh. Osofo na kawo nasu da kare kuma kuna son kawo naku da kare yaya. Ai, don Allah annabi yanzu yayi mun gode. Don Allah annabi.
Wai tarikatu.
Ai. Na annabi ya biya san malam mai Kano.
Wato
Ku ce mun kamar
wato idan an ce Malam Mai Kano shine wannan shehun da ya ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah nawa yayi, ya ce mutum nawa ya ba wa kalmar shahada. Haka kuma in ka duba Chief Imam kwanaki aka kalla aka ce in an gan shi an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka aka ce in an gan shi an ga Annabi, in dai ba mantawa ne ba, ko an ga Allah. Cikin kalmar ɗaya biyu akwai wanda aka faɗi kuma a gabansa aka faɗi, a gaban wa'insu ma duk ba wanda ya ce kuskure ne, ba wanda ya ce ba daidai ba ne. Wa'annan fa su ne ‘yan ɗariƙar, su ne shehunan ɗariƙar. Kai ko sati biyu ba a yi ba, na ji wani shehu shi ma a Ghana yana ba da labari wai Shehu Ibrahim ya je bakin beach, bakin ruwa, wai kawai sai wani ya kalle shi, wai da wani ya kalle shi wai sai wai yake cewa wai in ce ko kai ne Allah, saboda kwarjininsa. Ko sati biyu ba a yi ba wayannan shehunan. Shi yasa wato akramakallahu gaskiya yana daga cikin ƙa'ida na karatu, kafin ka yi magana a waje to ka san yanayin mutanen wajen ya suke. Na farko wanda yake ma wannan tambayar ai ba ahli sunna ba ne, kuma ba malami ba ne, bai fahimci addini ba ma kwata-kwata wanda yake ma wannan tambayar. Kuma ya yi ma tambayar ne saboda ka gaya masa abin da zai daɗaɗa masa rai, saboda idan an taɓa Allah a Ghana an ci mutuncin Allah, akwai malama masu zafi da suke nuna kishin Allah irin su Malam Anas, suna nuna kishin Allah da damuwa, su yi fushi su kare matsayin Allah. To wannan abin da suke yi shine ya zauna yake ma tambayoyi. Ai da sai ya ce ma a nan a Ghana mu muna da waɗanda suke cewa Abdullahi Mai Kano shi ma Allah ne. Sannan mu a nan a Ghana akwai waɗanda suke cewa saboda kwarjini an ga wani an ce in ce ko kai ne Allah, akwai waɗanda suke wannan ɓaɓatu. Da sai ce ma mu a nan Ghana akwai waɗanda suke cewa wane Allah ne, ko in an gan shi an ga Allah, da sai ya gaya ma. Amma sai ya ɓoye wannan. Kuma ya kamata malam ka yi tambaya wani irin 'yan ɗariƙu ne ma da su a wajen, saboda alhukuma ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ai kamar yanda al-Imam Ibn al-Qayyim ke faɗi ne, wanda ke ba da fatawa a garuruwa daban-daban, fatawa guda ɗaya a garuruwa daban-daban, ya ce zai wa addinin mutane illa, kamar yanda likita wanda yake ba da magani guda ɗaya wa cututtuka daban-daban zai wa jukkunan mutane illa, haka shi ma malamin da ke ba da fatawa ɗaya a garuruwa daban-daban. Sannan fatawar da kake bayarwa malam cewa ka je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi cewa amma tallan wazifa, don wallahi malam sun raina ka, kuma in ni ne kai wallahi ba zan kawo a matsayin misali ba. Na faɗi ina da ƴan uwa ƴan ɗariƙa, wallahi ina da waɗanda matsayin iyayena ne ƴan ɗariƙa, amma duk cikinsu ba wanda zai kalle ni wai ya san ba na yi wai ya min tayin bid'a, wallahi duk ciki ba mai iya yi, saboda ban ba da wannan fuskar ba, ban ba da wannan damar ba. Ƙila ka ce haƙƙi da Allah ya ɗora na maƙoƙantaka ko kuma na ƙaraba na bayar da shi, amma Wajen fannin aƙida red line ne, ba a ƙetarewa ko da wasa. Shi yasa to yanzu malam kana bayarwa kenan kamar yanda kai ka tashi ka je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi, haka can ma a tashi a je gurin wanda aka ce in an gan shi an ga Allah, kai sai ka je a matsayinka na Ahlus Sunna ko. Malam kana ba da misali kai da ka je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi, sai mutum ya tashi ya je gidan wanda ya ce manzan Allah sallah nawa ma yayi, ko sai ya je. Wannan kyakkyawan mu'amala ne. To ina kishin Allah? Ina kishin Allah? Ina kishin addinin manzan Allah? Wallahi aka ganka aka ce in an ganka an ga Allah ko an ga manzan Allah, kana zaune ba kai inkari ba. Hanyar gidanka ma wallahi sai na canja, ba zan mu ba saboda kishin Allah da nake, saboda kishin Annabi Muhammadu da nake. Amma duk da haka sai in yi uwa ban ji ba ko. Shi yasa wato akramaka Allah zancen ka cike yake da kuskure. Amma ba wai zan ma wannan ba ne, zan dan karanto ma wa'insu abubuwa da ka san su. Wannan sharhu sunna ne. Wannan sharhu sunna ne na al-Imam al-Barbahari. Sharhu sunna ne, zan dan karanto ma wa'insu zantuka kaɗan ciki wanda ƙila malam in ya gansu ya tuna su. In ya gansu ya tuna su. Akwai zantuka masu zafi, duk da cewa bid'a takhtalif. An gane akwai mufassiqa, akwai mukaffira. To wallahi bid'ar na can 'yan Ghana mukaffira ce wallahi. Mutumin da ƙarar zai ce Abdullahi Mai Kano shi ma Allah ne, mutumin da za a ce in an gan shi an ga Allah, mutumin da zai ce ai an ga Shehu ai saboda kwarjininsa aka ce ko kai ne Allah, haka ake faɗi. Mutumin da ya ce manzo Allah sallah nawa yayi, mutum nawa ya shiga musulunci. Kai ha akwai sake gaskiya. Yasa wallahi wannan nasiha ne gaskiya. Wato yana da kyau malam in kun ga mutane a gari suna zafi, suna zafi a wa'azuzzuka, kuma kuka ji waɗansu suna ɗan bujuro muku da tambaya na kan ku ba su amsar abin da za su samu damar sukan waɗancan malaman, to ya kamata malam ku tambaye su me ake yi malaman nan suke yin zafi. Eh, yana da kyau, tunda dai ku ba 'yan garin ba ne, ku ba 'yan ƙasar ba ne, yana da kyau sai ku ce to su malaman da suke yin zafi wane irin abu ake yi a ƙasar har suke yin zafi. In suka karanto muku suka ce eh mu shehun mu a gabansa aka ce in an gan shi an ga Allah ko in an gan shi an ga manzan Allah bai yi komai ba, yana zaune. Ce mu a garinmu wani shehu ya tashi ya ce manzan Allah ma sallah nawa yayi. Sai su ce mu a garinmu ne muke da waɗanda suke waƙa suna cewa wani Allah ne, wani Allah ne, da irin waɗannan mutane muke rayuwa. To sannan malam sai ku ba su amsa. Ko da ba su kawo muku wannan abun ba, kamata ya ku yi musu wannan tambayar. Eh, saboda kusan garin da kuke, kusan ƙasar da kuke, ku yi musu wannan tambayar me ake yin wannan zafin. Wanda wallahi wannan zafin shine imanin, wallahi shine sunnar. Tunda dai raina Allah ake a wajen, to dole ne ka nuna kishinka da fushinka wa Allah. Haka kuma manzan Allah yake. Amma wanda ko aƙidarsa ne bai bayyana ba, yana ɓoyewa, wannan kuma in kai masa wata mu'amala wannan wani abu ne daban. Amma mutumin da yake fitowa ya yi bayanin aƙida komai Allah, ya zagi Allah, ya soki manzan Allah, sannan a ce wai in an zo wai a ɗan tausasa ko a yi masa wai mu'amala wai ba an bar aƙidar ba ne. To tsaya ɗan karanto ma malam wa'insu ‘yan zantuka a nan da Allah. Allah ya sa mu dace. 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 Da Allah ku ɗan bari in ɗan karanto. Wannan littafin sharhu sunna ne. Kun gan shi sharhu sunna. Kun gan shi sharhu sunna. Eh, sharhu sunna kun gan shi. To za mu ɗan karanto wa'insu ‘yan zantuka. Wannan zancen Fudail bin Iyad ne.
Kaga Fudail bin Iyad ya ce man jalasa sahiba bid'atin lam yu'ta al-hikma. Yace duk wanda ya zauna da ma'abocin biɗa ba a bashi hikima ba. Duk wanda ya zauna da ma'abocin biɗa ba a bashi hikima ba. Duk da cewa mu ba khawarij ba ne, akwai tafawut tsakanin biɗa da biɗa. Ba dukkanin biɗa bace ke fitar da mutum daga addini. An gane? Amma dai irin ta wa'annan masu fito da aqida komai Allah. Haka ga Fudail bin Iyad ya dai ƙara cewa wannan Imam al-Barbahari ne ya kawo, gashi wannan sharhu sunna ne. Sharhu sunna ne gashi a cikin shafi na 70, cikin shafi na 70 gashi inda yake faɗi man jalasa sa'iba bid'atin lam yu'tal hikma. Tabi'i ne, ci duk wanda ya zauna da ɗan biɗa su zauna tare to ba a bashi hikima ba. Haka da ya ce wa qala al-Fudail bin Iyad la tajlis ma'a sahibi bid'atin fa inni akhafu an tanzila alayka la'natu. Yace kakka zauna tare da ɗan biɗa, ina tsoron kada tsinuwa ta sauka gare ka. Saboda zantukan da yake faɗi na kafirci, saboda zantukan da yake faɗi na zindiƙanci, ka dai ji na danna ma irin waɗannan masu raina Allah da su zaka zauna. Haka yake cewa wa qala al-Fudail bin Iyad man ahabba sahiba bid'atin ahbata Allahu amalahu wa akhraja Nura al-islam min qalbihi. Duk wanda ya so ma'abocin biɗa, Allah zai ɓata aikinsa ya fitar da hasken musulunci daga zuciyarsa. Wannan duk ana nuna ma 'yan biɗa waɗanda bid'arsu take mughallaza, mukaffira, ƙila wanda bai ma san yana ma biɗa ba, amma wannan ana yi ma magana ne akan masu biɗa wanda suke du'at ne ilal biɗa, kuma musamman masu wannan aƙidu na kafirci. Gashi abin da yake ƙara cewa, ya ce wa qala al-Fudail bin Iyad, ya ce man jalasa ma'a sahibi bid'atin fi tariqin, nan fa khudh fi tariqin ghairihi ne. An gane? Yace duk wanda ya zauna tare da wani ma'abocin biɗa a cikin wata hanya to ka canja wata hanyar. Gashi Fudail bin Iyad da yake cewa man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadamil islam. Yace dukkanin wanda ya girmama ma'abocin biɗa haƙiƙa yayi taimako akan arusa addinin musulunci. Dan yanzu in ka je yana zagin Allah, yana da aƙida ta kafirci, kana girmama shi, kana kaza kana kaza kana kaza, sai ai wani ya ɗauka cewa a'a ai yana da daraja, gaskiya yake faɗi. Kaga in ya rusa addini, ya rusa addini ne ta hanyar tazkiyar da kai masa. Sa'an nan gashi ya ƙara cewa wa man tabassama fi wajhi mubtadi'in faqad istakhaffa bima anzala Allahu azza wa jalla ala Muhammadin. Yace dukkanin wanda yayi murmushi a fuskar ɗan biɗa to ya raina abin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu. Saboda wannan shi da ya zo rusa abin yake, ƙirƙiro nasa yake, ɓata aƙidar yake. Kawai sai ka zo ka nuna ai ba komai ba, ya saba wa Allah kuma ba komai ba, ka kishin Allah kenan. Yace wa man zawwaja karimatahu mubtadi'an faqad qata'a rahimaha. Yace dukkanin wanda ya aurar da yassa ga ɗan biɗa to ya yanke mata zumunta. Kuma haka ne, saboda ita mace ba ta da aƙida sai aƙidan mijinta, shi kuma mummunar aƙida ce da shi. Allah ijikan wani kusan mahaifi gare ni ba na wani abu da ya wallahi wani ɗan shi'a ya aura wa ‘yarsa, bai san ɗan shi'a ba ne, wallahi sai da ya je kotu sai da aka raba auren, kuma ba shi da wani laifi, laifinsa shine ɗan shi'a ne. Wallahi Allah ya gafarta masa, ya mutu yanzu.
Da karan kanta yadda take alfahari da abin da babanta ya, amma da ta kasa ta gane baban ya, amma da ya san cewa haƙƙi ne a kansa, wallahi sai da ya sa aka raba auren, wallahi kafin ya mutu, saboda ya yanke zumunta. Shi ne nan Fudail bin Iyad tabi'i ne ke faɗi, su ne fa suke nuna mana sunna fa. Yace wa man tabi'a janazata mubtadi'in lam yazal fi sukhtillahi hatta yarji'a. Yace dukkanin wanda ya bi jana'izar ma'abocin bid'a, dan bid'a, to bu zai gushe ba yana cikin fushin Allah har sai ya dawo. Kuma ka duba ka ga waɗanda fa suke da wannan aƙidar fa, waɗanda suke da wannan aƙidar ba sa ɓoyewa a Ghana fa, ba sa ɓoyewa wallahi, bayyana ta suke ƙarara, tsantsagwaran kafircin suke nuna suna yi. Wani zubin shehunan ne da kansu za su, wani zubin mabiya ne za su. To shi yasa a ka'ida a karmakallahu, yanda kake bayani ya kamata ka san gurin da kake bayani gaskiya. Eh, ka san gurin da kake bayani. Kuma abin da yasa muke faɗi wallahi ba wai dan muna da alaka da Malam Anas ba ne, wallahi ba wai dan muna da alaka da shi ba ne, wallahi zance ne na gaskiya. Kuma in ma mun yi ƙarya kuna gani a aikace, kuna gani a fili. Idan aka tashi aka raina Allah, malamin nan zai fito ya nuna ɓacin ransa kuma ya faɗi abin da aka faɗi kafirci ne. Ai in dai kana kishin sunna ka yi kishinsa. Kuma abin da zai nuna ma wayannan mutanen ba gaskiya suke so ba. Yanzu shi wanda ya zaunar da kai malam yake ma tambayoyin nan, sanda aka yi waɗancan kalmomi na kafirci me aka yi ba zai komai ba, saboda shi a wajensa wannan daidai ne, gyara ne da ya zama ba daidai ba. Kai muƙaddara shi ba malami ba ne. Sanda aka ce an ga shehu, aka ce ko dai kai ne Allah, wani malami ya kawo ya masa tambaya cewa ina hukuncin wannan maganar, dan Allah ya yi haka bai ba. Amma nuna ɓacin rai da nuna kishin Allah shi za a yi tambaya a kai. Sanda aka ce in an ga wani an ga Allah, shi mai shi wani malami ya janyo ya zaunar da shi ya ce mai hukuncin wannan abu, sai dai hukuncin wanda ya gyara ko sai dai hukuncin wanda ya tsawata ko shi ake tambaya, sai dai hukuncin wanda ya zafafa ko hukuncin wanda ya barna shi babu, ba shi da hukunci. Ai ko tanan ai ka gane son zuciya ne, ko tanan ka gane son zuciya ne tsantsa, ko tanan ka gane jahilci ne kawai ke damun mutane, ko tanan ai ka iya ka gane. Sanda wane ya ce manzan Allah sallah nawa yi, mutane nawa ya shiga musulunci a can a ganan, shi wanda ke ma tambayar shin ya ɗauko malami ya zauna ya tambaye shi me hukuncin wannan magana, bai ba. Sai dai wanda ya nuna kishi ya nuna fushi saboda an taɓa Allah shi ake tambaya a kai, shi yanzu ya gyara, shi yanzu ya yi kyakkyawan mu'amala yayin da aka taɓa Allah. Ko ba wanda ya taɓa Allah ba fa ai masa nasiha. Ai da yanda ma za mu gane ko gaskiya suke so, da abu ɗaya ya kamata ku yi. Idan kuka zo sai ku yi abin both side, sai ku zo ku fara kuskurantar da wanda ya yi magana kafircin nan, in ma ba ku yadda kafiri ba ne, sai ku ce to wannan magana da kai kuskure ce, ba mu yadda da ita ba, ta saba wa Allah, ta saba manzan Allah, ta saba wa ƙa'idodi na musulunci. Sannan sai ku koma kuma gurin wanda kuke tunanin ya zafafa, kuma sai ku ce masa a'a ai kamata yayi kai kaza kai wannan, kuma babin shawara ne. Idan baka da nasi da zaka ce da ya zafafa ga inda aka ce kai ya zafafa, kai zafafawan ma shine alamar san Allah. Eh, yin fushi in an taba Allah shine alamar san Allah wallahi. Haka kuma manzon Allah ke canjawa, fuskarsa ta yi ja.
Yayi fushi in an taɓa Allah, haka ne kuma shine sunnar. Ai fana'i ai ya shiga, ba ku kuka yadda da fana'i ba. In wani yanayi ya zo wa mutum ko yakan iya aikata abubuwan da ake masa uzuri ko shi ma fana'i yayi a kishin Allah, ai sai ku ba da wannan uzurin. Fana'i yayi a kunci mutuncin manzan Allah, sai ku bashi wannan uzurin, amma ba wannan uzurin. Shi yasa wato akramukallahu tare da girmamawa, wala malam kuskure kai gaskiya, saboda ya kamata a ce in zaka ba da fatawa to ka san inda kake yin magana gaskiya. Wannan ƙasa da ka je wato ƙasa ce wacce take cike da masu aƙidar komai Allah, wala shehunan wala mabiyan. Haka za ka ƙiri-ƙiri a ce in an ga mutum an ga Allah, ko a nuna shi shi ma Allah ne, ko a ringa lissafowa wani Allah ne wani Allah ne. To gaskiya ina ganin ba ahli sunna na ƙwarai in dai ba munafiki ba da zai zo irin wannan gari wai har a ce wai yayi zafi gaskiya. Shi yasa so da yawa kakan kalli mutum ka duba yanayin da yake ciki da waɗanda yake rayuwa da su. Kuma wannan shine hikima, ka aikata abin da ya dace kamar yadda al-Imam Ibn Qayyim ke faɗi. Al-hikmatu shine fi'lu ma yanbaghi ala al-wajhi alladhi yanbaghi fi al-waqti alladhi yanbaghi. Wannan shine hikima, aikata abin da ya dace. Shi yasa hikima wannan shine abin da ya dace a nan. An taɓa Allah, nuna fushi, nuna ɓacin rai, nuna kishin Allah, ba tare da kana hangowa a'a aika shehun da bai san kima Allah ba a ga kimarsa, shehun da bai san darajar manzo Allah ba a ga darajarsa. Ai duk wani mai daraja, darajarsa ta ne masa amfani ne in ya ga darajar Allah. Duk wani mai kima, kimarsa tana amfani ne in ya ga kimar Allah da manzon Allah da addinin Allah. Amma yayin da yake ta ba a tunanin waye shi, fana'i ake yi. Fana'i ake yi. Shi yasa wallahi wannan kuskure ne. Kuma akramakallahu, wannan abu da kake ba da labari cewa ka je gidan Shehi Ɗahiru Bauchi wai amma ta yin bid'a, wallahi malam raina ka saki. Kuma in ni ne kai wallahi ba zan ba da wannan labarin ba wallahi. Muƙaddara ni nakan je in zuwa, wallahi ko da zan je ba ɗan iskan da ya isa ya kalle ni ya yi min ta yin bid'a, ai bai samu wannan damar ba. To amma malam su karan kansu suna ganin cewa wato baka ɗau aƙidarka da ƙima ba, ko su ne ma kallon kai kam aƙidar taka ma ba a bakin komai take ba, ka iya karkata wa bid'a su, shi yasa suka yi ma ta yi. Shi yasa yanzu abin da kake nuna wa 'yan Ghana su ma su ringa zuwa gurin shehun da ya ce manzan Allah sallah nawa yayi, mutane nawa ya musuluntar, ya ne wa manzan Allah gori, yanzu sai ka je har wajensa ko shine saƙon, shi yasa ya kawo misali ya bayar. Shi yasa wallahi wannan kuskure ne, wallahi kuskure ne. Kuma abin da zai ba da mamaki ma shine a zaman ya kamata a ce ahli sunna ne malam suka zaunar da ku suke muku wannan tambayoyin. Ya kamata a ce ko malaman da suka kai ku garin, ya kamata su za su zauna su ringa yi muku wannan tambayoyin, amma ba wai mai fis da awa ba wanda shi bai fahimci ma inda ma aka dosa ba kwata-kwata, amma shi ya zauna yake muku wa'annan tambayoyi saboda shi yana da ajandar da yake so ya cimma. Shi yana da manufa, so yake a soki wani malami da ke kishin sunna. Shi yasa ku kuma kuka biye, ya zauna yake muku tambayoyi. Ai da ya kamata malam ku tambaye shi, ai fatawa ne. Ta yaya za ka ba mutum fatawa baka san waye shi ba? Ai ya kamata ku san garin da kuke. Shin irin mu'amalar da kuke yi a garinku irin ta ya kamata a yi a wannan garin? Shin irin fatawar da kake bayarwa irin ta ne? Ai shi za ka ce ai fatawa tana canjawa. Shi yasa wala nan kuskure ne babba. Zan kuma sa number waya ko akwai wanda zai iya cewa ba kuskure ba ne, amma dai wannan kuskure ne gaskiya matuƙa wallahi. Mu mun zauna a garin, mun zauna a ƙasar, mun san yanda waɗannan mutanen suke barna wa addinin Allah. Wallahi babu mai girmama su inda yana kishin Allah wallahi. Kuma irin wannan zuwan sanda na zauna a Ghana ana ba da labari, ni ma an neme ni ai. An neme ni wallahi.
Wai a kai ni gurin Chief Imam, wallahi an neme ni, wallahi. Kuma ni na nema na ma da aka yi min ta hanyar a siye ni ta hanyar kuɗi. Da tuni yanzu sun ɓata min da awata. Kawai an min bidiyo gani a wajen Chief Imam yana shafa min kai ko. Man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadamil islam. Duk wanda ya girmama ma'abocin biɗa to haƙiƙa yayi taimako akan a rusa addinin musulunci. Kila wani in yana ganin zancen da yake faɗi shirme ne, in kai da kake kan suna kai kimanta shi ka girmama shi, har sai abin ya koma a ringa ganin a'a ai wane ma yana ganin kimarsa, wato gaskiya kenan yake faɗi. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa alal aqal ko da baka faɗi wa'insu abubuwa ga mutum ba, to kai kam kada a maganka a hanyar wajen ma, ganinka kaɗai tare da wani, wallahi mabiyinka za ka sa masa wanan nan fa abin da yake yi ma ba wani abu ba ne na a zo a gani, wanan nan abin da yake ba wani abu ba ne ma na damuwa. In ka karanta wannan littafin Sharhu Sunna za ka ga abubuwa masu ban mamaki matuƙa, wanda kuma in mutum ya ce ai yan bida'a da ake magana a kansu bida'a ce mukaffira, to ma'abota komai Allah ba mukaffira ba ce bid'ar su. Mutum ƙarrai zo ya ce ma Shehu Allah ne, ko a ce in an gan shi an ga Allah, ko a ce wani saboda kwarjininsa an ce oho kai, in ce ko kai ne Allah. Wato in kwarjinin mutum ya kai kwarjini a iya kallonsa a ce ma shi ne Allah. Ko waɗannan fa ake rayuwa da su fa a ganan fa. Ok, idan ana da abokai sai a ringa zuwa ko sai a ringa zuwa. A karamukan lawo. Gaskiya malam dai nan yana da kyau kusan waɗanda suke muku tambayoyi, kuma kusan irin amsar da za ku ba su, kuma kusan a garin da kuke magana ko a ƙasar da kuke magana. Wannan shine adalci na karatu kuma shine ka'idar karatu. Amma matuƙar za ka ringa auna garinka da garin da ba naka ba, matuƙar za ka ringa auna malaman garinka da malaman garin da ba naka ba, to Allah za ka yi wa mutane illa. Za ka yi wa mutane illa. Za ka yi musu illa, ka yi wa addininsu illa, ka yi wa aƙidarsu illa. Irin 'yan ganan nan wallahi malana shine daidai da su, shine daidai da su. Kuma duk wanda ya zauna zai tabbatar da haka in dai yana son Allah da manzon Allah. Wallahi akwai waɗansu malaman waɗanda suka yi kira na, wallahi kaga irin abun da malam Anas yake ɗin nan, wala ba sa tare da shi wallahi, amma alfahari suke yi, su ba su iya yi ba. Shi yasa nace ba sa tare da shi, ba su iya yi ba, amma wallahi kirana suka yi, suna alfahari da shi wallahi, suna cewa shi ne daidai da 'yan iskan nan, wallahi abin da suke cewa kenan. Kuma wallahi a abin da yake faɗi ko a abin da ƙila in an wannan zai fito, wallahi sun faɗi sarahatan ba sa tare da shi, ba su iya yi ba, amma shi ne daidai da su, shi ne daidai da su. Kau da yadda suke fitowa da kafircin, dole ne a fito da nuna kishin Allah. Shi ne, amma kawai a nuna a'a. Sa Allah dai ya sa mu dace. Shi yasa wala kuskure ne. Kuskure ne wannan. Kuskure ne. Shi yasa wala kuskure ne. Shi yasa dan gaba gaskiya akramukallahu in an je gari a ringa tuntuɓan mutanen garin. A ringa tuntuɓan mutanen garin idan an je wannan gari. A ringa tuntuɓar su yaya suke. Kamata yi da yama tambayan nan ai kaza kaza, sai ka ce to ku ƴan ɗariƙar garinku yaya suke, me suke faɗi, wani abubuwa suke faɗi. In ya gaya ma suna cewa in an ga wani an ga Allah, to ni na san ba amsar da zaka bashi ba kenan. In ya ce ma mu shewunan garinmu suna cewa manzon Allah sallah nawa yayi, mutane nawa ya musuluntar, kaga sai ne wa annabi gori ko? Na tabbata in ya gaya ma haka suke ba za ka bashi wannan amsar ba. In ya ce ma mu 'yan bida'ar garinmu akan iya nuna wane a ce in an gan shi an ga Allah, ko in an gan shi an ga manzan Allah, na tabbata ba za ka bashi wannan amsar ba.
To amma sai ya ɓoye wannan saboda wannan shi ba shi ya dame shi ba. Shi a ci mutuncin Allah shi bai dame shi ba. A ci mutuncin manzan Allah shi bai dame shi ba. Kawai a'a, yana da ajanda, yana da abin da yake so ya cimma, wanda ya nuna kishi, ya nuna damuwa tunda yana da matsala da shi, to tsaya ya zo ya gayyato malama ko ya wa malama tambaya su soki wancan, shi ya ci riba. Kawai shine fa in ka tattara da abubuwan da ya faru a nan wajen. Wannan kuma kuskuren ni na fa ganin kuskuren malaman, saboda ai kamata yi kusan garin da kuke, kusan suwaye mutanen garin. Me yasa aka ce fatuwa tana sabawa da sabawan lokuta da sabawan gurare? Saboda ba dole ba ne abin da ka ba da fatawa ko kake ganin kayi a garinka shine za ka yi a wani gari. Ai mutanen da ke garinka ba su ne mutanen wancan gari ba. Sa'annan abin da kake ganin kayi a garinka ba shi kenan za ka gani ya kamata ka yi a gari kaza ba. Ai garinka ba wancan gari ba ne. Yanayin kuma da kake ciki a wannan garin naka da har kake ganin za a iya yin abin da ka yi a wancan gari, to ai yanayin da yake cikin wancan gari ba shine yanayin da yake cikin garinka ba. Wannan duk ka'ida ce ta karatu fa, wallahi duk ka'ida ce ta karatu. Kafin ma a tambaye ka ka ba da amsa, duk ya waje baka san irin wayannan abe ba. Amma aka yi rashin sa'a, kila baka tambaya ba kuma baka sani ba, sai ka zo gashi wani abu ne kake ganin ƙoƙari kai, amma rusa sunna kai ko rusa tauhidin kai ko rusa aqida kai, kai a ganin ka ƙoƙari kai, kuma kai a ganin ka kamantawa kai. Kuma irin wannan zantuka shi yasa zaka ga waɗansu suna fakewa da wannan daman suna da matsala da ku, su ringa zagin ku, duk irin wannan abin ne. Duk da cewa na ji wani ɗan kuskure da aka yi, ni ba wannan ba ne, ni abin da ya fi damuna kenan wannan gabar. Shi yasa wala kuskure ne, wala kuskure ne. Kuma su waɗanda suka yi muku tambayoyin nan suna da abin da suke so su cimma. Kuma nan gaba gaskiya kamata yi ƴan uwa in an muku tambaya ku duba yanayin da kuke da gurin da kuke yi, sannan ku san fatawar da za ku bayar. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da su. Tsaya mu gani idan da akwai wanda ya kira, to in ba wanda ya kira kuma sai mu tashi. Shine maganar da za a yi. Ina ganin ban ga wanda ya kira ba. Ban ga wanda ya kira ba. Ban ga wanda ya kira ba. Amma wannan batun wala kuskure ne. To. Masu bayyana kafircin ne ƙarrafa a can fa. Ainihin mu ka iya cewa ma na 'yan nan 'yan Najeriya su munafukai ne su. Ba sa bayyana zahirin aƙidar tasu, munafunci suke. Su na can fa babu batun wannan munafuncin, ƙarar suke bayyana kafircin fa. Ƙarar suke bayyana kafircin su. Ba sa ɓoye-ɓoye. Wallahi ba sa ɓoye-ɓoye. Na nan ku ka iya cewa akwai munafunci tattare da su. To ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. To akramaka Allahu, afuwan na wannan ɗin kiranka amma bai ba. Allah ya sa mu dace. To wallahi sai mun ringa gyarawa. Su wa'insu abin da ke musu daɗi shine ƙaƙa za a yi. To malam, na ga ɗan uwa yana kira. Ka sake kira ko ga wannan yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barka da aiki.
Yawwa, sanda zuwa ɗan uwa, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah wa sannu, barka barka, sannu ba. Suna na Abubakar Abdullahi daga Kaduna.
To Malam Abubakar Abdullahi daga Kaduna, muna jin ka.
Ai malam, wato malam, in banda ma irin yanzu misali malam, kaman ka je gidanka ne.
Kana zuwa ɗakin ka, ka je ka shiga ɗakin ka da takalmi. Kana tare da bako, kaga bako ba da takalmin zai shiga ba saboda bai martaba ɗakin ka ba, kai ma baka martaba ɗakin ka ba. Amma idan ya zo ka tuba takalmi a waje, tuɓe a waje, kaga ka martaba shi. So kaga akidar su ne da ba su riƙe ta gan ma har ma mutum ya samu damar. Wallahi malam, bari yanke maka wannan magana. Akwai wani ɗan shi'a ya fake yana son yarinya na. To ni kuma da gaskiya bi billah ba na nuna akida ta da wata gana da wani abu da kai ma kan da na fito kawai. Yawwa. To shi ne sai zai yake wani tambaya tambaya, eh wallahi sai na ce mishi wai ya zo ya gani ne dan kan magana yarinya ne yana son auren ta.
Ɗan kunna fanka.
Sai na ce kawai ni na fito da aran na ce kai ba dan shi'a ba ne? Eh wallahi alaga ta nan da dan shi'a ne, amma yanzu na bari. Na ce to da ka bari nan baka samu gun aure ba, tashi ka tafi kawai.
Wannan shine daidai. A wallahi shine daidai.
San abu zai fuskanci mutum ya.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. To irin wayannan abubuwan in ka mutum ya fuskanci yanayin mutane, muna da mutanen nan, muna da yan uwa na jini na ɗariƙa, amma wallahi malam da ka faɗa haka nake zaune da su. Wallahi sallah yadda ka faɗa, ni ba mutumin da zai kalle ni a yanzu ya kalle ni ya yi wani magana wai ɗariƙa ko wani abu. Yanzu malam ka duba karatu wai malam yana ya wai yana mai gyaran larabci, amma in ya amsa wai ya zai bashi wannan amsa, ta ina zai bashi wannan amsa malam in za ka shi? Amma zai renin wayo, sun raina mutane. To wallahi malam ku dage don Allah, domin yanzu kaga sai dan dariƙa ma ya bugo yana boyewa. Dan akwai wani program da kai kwanaki dan dariƙa ya bugo maka, amma boyewa yake, bai ma san wasan dan dariƙa ne. To kaga irin wannan wuta ya kamata ana buɗe musu, ai ba sassauci ne. Allah ya taimaka mana, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Allah wannan shine maganar gaskiya. Shi yasa wato abin ne da muke faɗi kenan. Ga wani ɗan uwana ga yayi kira. Ga wani ɗan uwana ga yayi kira. Za mu ɗau ɗan mutane haka ko da ba yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana ɗan uwa?
Kana magana da Zahraddeen Kano.
To Zaharaddini Kano, muna jin ka.
Ya al'amura, ya ijtihadi?
To alhamdulillah malam Zaharaddini Kano.
Da Allah tambaya ce da ni guda ɗaya, yaushe za koma karatun littafin Alifadatul Ahmadiyya ne? Sai littafi kuma gaba ɗaya karatu ya tsaya.
Wallahi haka ne, akwai ɗan shawarwari da ya ɗan gudana daga 'yan uwa cewa ya kamata miyagun aƙidin za mu ringa bayyanawa.
Allah sarki.
Shi yasa to shi yasa nan kaga an ɗan dakatar da karatun littafin.
Na'am. To
Dan ƙila ka tarar da wani abu duk da yake ba su suka kawo ba, dama akwai shi a musulunci.
babu damuwa.
To amma ba ma so mu ringa karanta irin wannan cikin littattafan su, gara mu ringa karantawa cikin littattafan mu na addini ba irin nasu ba. To shi yasa nan kaga an ɗan dakatar da shi.
Eh, gaskiya ne wannan. To Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba da lada.
To Allah ya sa mu dace. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. To ga wani Malam Muhammad nan, ga wani kuma yana kira. To wani ɗan uwa ya yi kira ina wannan kuma bai ɗauka ba. Za mu je zuwa ga wani. Za mu je zuwa ga wani. Za mu je zuwa ga wani. To wannan bai ɗauka ba. Ga Malam Muhammad ina jin ya kirawo yana ta kira. To Malam Muhammad in ka gani ka ɗauka saboda lokacin sallah ya kusa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah, sunana Muhammad daga Saudiya Riyadh.
Na Malam Muhammad daga Saudiya Riyadh, muna jin ka Malam Muhammad.
Kan kallahu ina fatan alkhairi da lafiya da imani, ƙarin imani da ikilasi.
Kai ma Allah ima fiye da na Malam Muhammad.
Allah ya sa mizani.
Allah kai ma yi ma.
Domin tare da yan uwa musulmai bisa bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama. Allah yi mana gaba ɗaya.
Da akar makallahu, wannan karatu da kake yi, wallahi ni abin da yake bani mamaki akar makallahu da irin wayannan malaman.
Wallahi girman kai ne da su. Wallahi malam, sorry to say, ni wallahi tallahi wayannan girman kai ne da su malam, a Ahlus sunna din ma. Mutum gashi ka san gaskiya, wallahi tallahi sai san gaskiya.
Kamar ya girman kai?
Kuma shi wannan da yake yawan zuwa sai ya gano laifin wasu ɗan ahli sunna din na wannan mai da'awa, menene mai sunan shi ne? Shi dai wannan mai yawan surutun nan.
Eh, Peace Da'awa. Peace Da'awa Media.
To yana sane yake haɗa irin wannan rigingimun saboda ƙananan maganganu ne da shi ma.
Allah ya sa mu dace.
Saboda akwai abin da yake so ya cimma. Amma kuma ai ya kamata su su gane. Amma kullum ai ta magana, ai ta magana, in dai har kana malami, wallahi tallahi ko mu ɗaliban ku yanzu na ƙasan ƙasa wanda babu mu san komai ba, wallahi ba wannan bidiya da zai zo ya gwada ni, ai shi ma ba zai fara ba, ni ma kuma bana taƙiya. Amma su da yawa yan bidiya ma in kuna program na Ahlus sunna, ka duba maka za ɓoye sunan shi fa yayi, ai mukaddimi ne, shehi ne, amma irin su ɓoye suna suke yi. To wanda irin wayannan masu taƙiyya da munafurci a Najeriya suna ɓoyewa, to yaya kuma yan Ghana da suke faɗan abu zahiri? Duk gashi ka faɗo, kuma gashi nan a midiya, gashi kuma a littafi.
Wallahi.
Na yan Ghana ba sa ɓoyewa.
A wasan.
In ya ce shi Allah ne, in ka gan shi ga Allah, kai ga Allah a zaune, ga manzon Allah a zaune, har ƙarshe din da aka kai Allah din. Kuma mutum ya ce yana raba aljanna, in ka gan shi ranar Litinin wane ne. Dukkan irin fa lafazin da suke yi kenan. Yanzu dan girman Allah wayannan malaman za su ce ba su taɓa ganin abin nan ya wuce ba, kuma wani ya nuna musu a ɗalibansu. In tsakani da Allah ne.
To Allah ya sa mu dace.
Amma kuma in kuka buɗe kuka gyara, sai a saka kufurci da girman kai, a yi kaman ba a ji ba, ba za a karɓa ba. Kuma wannan abin da ka yi shine gaskiya da gaskiya. Allah ya sa wani ya ɗauka, wani ya ji, ya je ya nuna musu, in sun tuba su gyara, ko ba su tuba, in ba su tuba ba, wallahi Allah ba zai bar su ba, domin yana suna rusa tauhidi da sunna kamar yadda ka faɗa. Ina maka fatan alkhairi, duk da lokacin sallah yayi, amma akwai bacin rai ne wallahi.
Eh, ayi haƙuri Malam Muhammad.
Allah ya sa kowa ya gama lafiya. Allah ya bar mu akan bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin. Suma Allah ya sa su gyara. Amin sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin Malam Muhammad. To ko da a ce mutum ya yi kuskure sai ka yi tarkizi gurin kuskuren nasa ba tare da ka zage shi ba. Ai so muke su gyara. Tunda mu ba mu san mu fitar da su daga sunnar ba. Amma kuma dole ne a yi gyara. To ga wani ya yi kira amma bai wannan ba, ina ganin zan bar shi. Ga wani ya yi kira amma bai wannan ba, tana ringin, ina ganin zan bar shi. To shine dai a taƙaice wannan ɗan ta'aliƙin da nake da shi kenan. Wannan ɗan ta'aliƙin da nake da shi kenan. Wato dole ne mu ringa kiyayewa gaskiya, ana bin ƙa'idodi da malama suke bi. Ba dukkanin abin da kai a garinka ba ne za ka ga cewa a wani gari za a yi shi. Kuma hatta na garin na kama da kai waye ba shi karɓuwa, ballantana a ce za a yi shi a wani gari. In ma ƙaddara an ba shi karɓuwa cewa wannan abu da kai a garinka daidai ne, to ba shi ke nuna cewa in aka yi a wani gari daidai ba ne. Wannan akwai canjin fatawa kamar yadda suke cewa la inkara li taghayyur al-fatwa bi taghayyur al-ahwal wal ashkhas. Dole aka sami yanayi fatawa ta canja, dole, ballantana ma kuma abin illa ne, illa ne wa tafiyar sunna. A ga wanda ke da'awa zuwa ga bata, ga kana girmama shi kana kaza, kamar kana haska mabiyanka ne fa abin da yake yi ai ba wani matsala ne gare shi ba. Ai alal aqal ko da wani abu bai biyo baya ba to kada a ganka tare da shi. Hanyar jirgi daban ta mota daban shine zancen gaskiya. Amma malam haka ringa faɗi wai ka je gidan Shehu Ɗayar Bauchi wai sun ma tallan bid'a ka zo ka yi, kuma kana faɗi a wajen wai sun san aƙidar ka sunna. Ni da inni ne wallahi ba zan faɗi wannan abu ba dan aibu ne. Wato har sun ga fuskar masu ma tallan bid'a, kaga akwai raini kenan. Kuma rainin nan ba zai biyo baya ba sai sun ga yanayin da ka ɗau aƙidar ka, shin tana da muhimmanci a wajenka ko kuma ba ta da muhimmanci. In suka ga ba ta da muhimmanci dole su ma tallan bid'a saboda sun raina ka.
Yasa wala wannan kuskure ne. Ni dai in ni ne in ma na je wala ba zan iya zuwa na faɗi ba ana. Sannan kuma su waɗanda suka kai ku suka gayyace ku ba su suka yi muku wannan tambayoyin ba, a wani ne, saboda shi akwai abin da yake so ya cimma. Akwai abin da yake so ya cimma, akwai attacking ɗin wa'insu da yake so ya yi. Sannan kuma ai a matsayin ku na malama kamata ya yi ku masa tambaya, to wane irin 'yan ɗariƙu ake tare da su a ƙasar? Me kuma suke faɗi da har ake ganin cewa a yi musu irin wannan mu'amalar? Da sai ya gaya muku masu cewa Abdullahi Mai Kano shi ma Allah ne, su ne ake da su. Wanda Abdullahi Mai Kano shi ne ke cewa manzon Allah sallah nawa yayi, azumi nawa yayi, ko mutane nawa ya shiga musulunci, mai wa manzon Allah gori ne a garin. To shi ma za a je ai wannan wanda ake cewa in an gan shi an ga manzon Allah ne ko an ga Allah, su ne a garin. Da in kuka yi masa wannan istifsar din, sannan sai to ku bashi amsa. Amma da yake shi ma akwai wani manufa cikin yin hakan. Kuma abin da ni da yake ɗaure min kai ya kamata a fahimta, in aka zagi Allah fa wa'annan shi da yazo yake muku tambayan nan fa ba wani fushi da suke nunawa, ba wani malami da yake kawowa yayi bayani. Ai kaddara ma wancan malamin hanyar da ya bi ne kake ganin cewa ba ta yi daidai ba ko a ganin ka. To da Allah wa ka kawo ya bi hanyar da ta dace gurin gyara wannan kuskuren? Mun ji duk kalmomi na kafirci da ake yi, kana ganin wane ya tsananta, to wanda bai tsananta ba wa ka kawo shi kai ya tsananta ya gyara wannan kuskuren? Babu ba. Dan wato ka gane kawai dattin zuciya ne kawai. Zuciyar ce babu annuri kawai. Kawai ina jin haushin wane, kaka za a yi, to yanzu tsaya ya zo ya shiga ƙarƙashin waɗansu malama sai a yi attacking ɗin wancan malami. Shine kawai fa duk abin. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.